Zaɓin mata su bi iyayensu da kyau, musamman abin da ya shafi zaɓin abokan zama. Saboda mace ba wata abu ba ne face miji. Idan ta samu miji na gari shikenan, idan bata samu ba ko ya ta kai shikenan, wani ɓangare nata ya samu tawaya. Saboda haka a yi ma iyaye biyayya, to Allah zai samar maka da iyalai na gari.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To za mu ci gaba daga bayani akan yanayin yanda majalisin Imam Malik yake. Mun ce Imam Malik yana da tukus na musamman, wato yana da yanayi na musamman da yake kasancewa a majalisi gurin ba da karatun shi. Idan zai fita ba da karatu, zai yi wanka, ya yi alwala, ya saka kaya na ƙima, na daraja, kaya na alfarma, ya yi shiga mai kyau, tukunna ya fito majalisin ba da ilimin shi ya zo ya zauna. Baya amsa fatawa akan hanya. In yana tafe aka yi masa tambaya baya ba da fatawa, ba zai tsaya ya karanta maka hadisi akan hanya ba, ba zai ba da karatu akan hanya ba, saboda yana ganin haka rashin darajanta ilimi ne. To sai ya yi shiga na alfarma tukunna ya zo ya zauna a gurin karatun shi. Idan ya zo kuma yana da bayi, bayi maza ƙosassu masu ƙarfi, manya-manya masu halitta manyan jiki, suna tsatsaye a zagaye a gurin ba da karatun shi, suna rirriƙe da sanduna. Aikinsu shi ne duk wanda ya yi wani su'al adabi, ya yi wani abu na rashin ba da girma ko na rashin ladabi a gurin karatu, to sai su ladabta shi da wannan sandan. Wa'innan bayin aikinsu kenan. An ce suna nan za ka gan su ana kwatanta su masu jiki masu ƙarfi, in ka gan su ma kawai abun tsoro ne, ban san ko za a iya kwatanta su da irin mutanen da ake haɗa su da manyan mutane na don kariya ba na wannan zamani. To suna nan a gurin majalisin ilimin shi. To akwai sannan kuma ɗaliban shi ba sa masa tambaya. Ba wanda zai ce masa ya Imamu Malik ya mas'ala kaza. In ka ga an masa tambaya to tabbas ba ɗan gari ba ne. Bai san ka'idan majalisin karatun shi ba, shi yasa zai masa tambaya. Su ‘yan gari suna zaune ne a gurin karatu za su zauna. Idan ya fito, malam ya fito ya zauna, to mai karanta, sannan kuma baya karantawa da kanshi. Ba wai zai buɗe littafin shi na Muwatta ba ne yana karanta musu. A'a, akwai mai karantawa a gefe, su za su buɗe suna karantawa. In akwai inda zai yi sharhi, ya yi sharhi, in akwai inda zai yi taliki, ya yi taliki. Haka tsarin wurin karatun shi yake. Su kuma ɗalibai suna nan suna nitse cikin ladabi, abun da yake faɗa shi suke rubutawa suke saurara. Ba za su ce masa ya kaza ba ko ya kaza ko su katse shi ko su masa tambaya, a'a. Abun da ya ba su shi suke karɓa su yi godiya. To, ana cikin haka wata rana akwai Hisham, wannan ɗaya daga cikin masu riwayar ƙira'atus saba ɗin nan. To, mahaddacin Ƙur'ani ne, ɗaya ne daga cikin masu riwayan ƙira'atus saba ɗin nan, yana rawaitowa daga Abi Amir ne ina zato ko? To, yana so ya zo gurin ɗan Sham ne, yana so ya zo gurin Imamu Malik don ya zo ya ji Muwatta na shi. Don a lokacin fa Muwatta na Imamu Malik an ce yana daga cikin, sai da ya zamanto yana daga cikin, wai ya zamanto kamar wani abun ado na duk isan mutum a lokacin. Yana so ya ce yau ya taɓa jin Muwatta daga gurin Imamu Malik. Wannan yana daga cikin abun ado a wannan zamani, yana daga cikin abun alfahari a wannan zamani. To, Hisham ɗin nan yana so ya zo ya ji Muwatta a wurin Imam Malik a Madina. Shi kuma ɗan Sham ne. Baban shi musamman saboda haka ya sayar da gidan shi, ya shirya masa tafiya musamman don kawai ya zo Madina ya ji Muwatta daga gurin Imam Malik. To, ya kuma shirya masa ɗin ya zo Hisham. Da ya zo majalisin Imam Malik ana karatu, shi baƙo ne, bai san yaya tsarin karatu yake ba, bai san yaya tsarin majalisin Imam Malik yake ba. Da ya zauna sai ya ce masa, ya Aba Abdullah, ni fa na zo ne don ka mun karatun hadisi. A'a, mutane duka aka yi shiru, aka zura masa ido ana ta kallo, wannan lafiyar shi, wannan lafiyar shi, lalle wannan baƙo ne, bai san abin da ake ciki. Ya ce, ina cewa ya Aba Abdullah, na zo ne fa ka yi mun karatun hadisi. Kafin in rufe bakina kawai sai na ji sanduna kawai suna ta sassauka a jikina ana dukana. Saboda wannan ya saɓa ƙa'idan wurin karatu. Shi Imam Malik yana ganin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fa ake koyarwa. Shi ya kasance idan ya fara karanta hadisi ba abin da zai katse shi, ba zai yi shiru ba, ko menene zai same shi ba zai yi shiru ba sai ya ƙarasa hadisin nan. Saboda yana ganin magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa, saboda haka sai ya kai ƙarshe. Ladabi ake yi tamkar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake faɗan wannan magana a wannan lokacin. To wannan maganan da ya yi a wannan majalisin shi Hisham yana daga cikin kaman ya karya ladabin gurin ne. To shi yasa sai aka ladabta shi da wannan sanduna, kawai sai ji sanduna suna sauka masa a jiki. To shi kuma mahaddacin Ƙur'ani ne Hisham. Mahaddatan Alƙur'ani suna daga cikin wannan mutane, keɓaɓɓen mutane na musamman na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba su kulawa na musamman. To ba zai so ya ga mahaddacin Ƙur'ani ya gamu da irin wannan abun ba a share masa hawaye ba. To sai Hisham yake cewa Imam Malik, yanzu ya Aba Abdullah, mahaifina musamman tun daga Sham ya sayar da gidan shi don ya shirya min tafiya in zo gurin ka don in ji Muwatta, in ji hadisi na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka tashi kai min irin wannan karɓan. To gaskiya ni wallahi ba zan yafe maka ba. Ya gaya wa Imam Malik haka. Sai Imam Malik magana ya shiga jikin shi sai ce, to da Allah ka gaya mun me zan maka ka yafe mu. Sai Hisham ya ce, ai an mun duka 14, sabida haka ka karanta mun hadisi 14 ni ma. Kuma shi Imam Malik baya karanta a kowa hadisi, wato ba zai ɗauki littafin shi na Muwatta ya karanta maka ba, ai kai ka iya baki karanta, ni kuma ina sauraron ka, ko kuma ka kawo wani ya karanta maka. To Imam Malik kuma ya zauna a lokacin ya karanta masa hadisi guda 14 ɗin a wannan lokacin, wanda abu ne wanda baya faruwa, irin kowa ya zura ido yana jin mamaki, irin kai ka ji daɗi. Da ya gama sai Hisham ya ce masa, ka ƙara duka na kuma ka ƙara mu hadisin. Wato in dai haka ne ni ta duka na ma in dai za a dinga ƙara mu hadisin. Sai Imam Malik ya ce ai ya ishe ka. To wato dan mu san ƙiman wannan abun, Imam Malik ya karanta maka hadisi kai naka na musamman. Akwai Haruna Rashid, khalifan musulmi a wannan lokacin, ya taɓa zuwa majalisin Imam Malik ya ce masa ya karanta masa hadisin shi na Muwatta. Shi ne fa Amirul Muminin a wannan lokacin, shi ne khalifan musulmi, sarkin musulmi ga baki ɗaya na duniya a wannan lokacin, Haruna Rashid. Ya ce wa Imam Malik, ya zo majalisin shi ya ce masa ya karanta masa Muwatta. Imam Malik ya ce, ni ba na karantawa tun yaushe rabina da in karanta wani hadisi. Sai dai ko ka karanta, ko kai ka karanta Amiral Muminin, ko kuma ka sa wani ya karanta maka, ni kuma ina ji. To bai karanta wa khalifan musulmi ba, amma saboda tsoron Allah wannan mahaddacin Ƙur'ani da ya ce ba zan yafe maka ba, ya zo ya karanta masa hadisi 14 saboda ya goge masa wannan abun da ya ji a zuciyar shi. To haka Majalisi. Wannan wani kissa ne don mu gane yaya zaman ladabi da yanayin karɓan karatu a cikin ladabi da yanayin darajanta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ilimi wanda ake yi a majalisi, wanda shi yake yi kuma ɗaliban shi ma suke yi. To, a nan gurin ina so mu ɗan tsaya ma wata fa'ida. Idan muka ɗan juya baya muka tuna majalisi na baya, lokacin da Imamu Malik zai tafi, zai fara zuwa neman karatu, mahaifiyarsa ta ce ta saka masa kaya na musamman, ta masa shiga na mutunci, ta ce masa haka ake shigan neman ilimi. To, idan muka ji kuma a nan an gaya mana cewa Imamu Malik yana shiga na mutunci, na alfarma, shiga mai kyau tukunna ya zauna a majalisin ilimi shi. Me yasa? Saboda yana darajanta wannan hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam din, yana kimanta su. To abu mafi kima, mafi daraja shi yake sakawa a jikin shi dan ya zamanto mai hai'a, ya fito a hai'a mai kyau, saboda zai cire abu mai kyau daga bakin shi, wanda shine hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To, wanda wannan daga ina ya same shi? Ya same shi ne daga gurin mahaifiyar shi da ta ce masa ka zo yi maka shigan ilimi, ta saka masa kaya na daraja, sai ta ce to wannan shine shiga na ilimi. Kenan daga gurin ta ya ɗauka. Na ɗaya kenan. Na biyu ta ce masa izhab ila Rabi'a fa khudh min adabihi qabla an ta'khudha min ilmihi. Ka je zuwa gurin Malam Rabi'a, ka ɗauka daga ladabin shi kafin ka ɗauka daga ilimin shi. To kuma a nan mun ji yanda ake zaman ladabi a majalisin karatun Imamu Malik. Mun ji yanda yake darajanta karatun hadisi, yanda yake bata kima da daraja, irin ladabi da tarbiyya da ake yi a gurin karatun shi. To wannan duka daga ina ya ɗauko? Daga gurin mahaifiyar shi tun wancan karatun nan da ta bashi lokacin da farkon lokacin da zai je neman ilimi. Daga gurin mahaifiyar shi tun wancan karatun nan da ta bashi lokacin da farkon lokacin da zai je neman ilimi. To har haka mu iyaye mata muke da tasiri a rayuwar 'ya'yanmu. Sabida haka ina fatan za mu amfana da wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.